Kin yi mamaki ko? Kai, tafiya na Legas, na tuna shekaru 2 da suka wuce. Na rantse da Allah, abin yana daure min kai. Yana bani mamaki. Wai ki duba ki gani, a ce kamar kudu, duk girmanta. Babu wani yaƙi, babu wani Boko Haram, babu wasu 'yan fashi. Sai arewa.
Ni waye ta? Waye ta? Tashi wani.
Daga abin alheri sai shari.
Tambayan ka ne? Tambayan ka ne?
Allah ba ki haƙuri.
Amin, tashi.
Allah ba ki haƙuri.
Tashi ka ji da fiye da ka zuba a cikin gora. Tashi.
Oh. Wannan na fiye wata.
To me ba sani ba. Ka ɗora fiye wata a cikin gora sai da in tunanin kai wani kana shan ruwan gora jika. Aka gama shan ruwan gora ba za a sani ba.
Shikenan.
Tashi, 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 ka ishe ni.
Kuke bata gidan haya. Wannan da kalin duk kin kakarya shi saboda Allah. Ba ki gani. Eh? Ji. Mama, ki duba na ki gani. Duba ki gani. Ki duba naki. Saboda Allah kalla. Mari kamar ya.
Ta yaya ka dakalin na ya lalace? Me bambancin dakalin na da naka? Gaya min, nuna min bambancin.
Na ci.
Nuna min, nace nuna min bambancin. Nuna min yanzu. Da naka da nawa. Da naka da nawa da naka, me bambancin?
Me wannan me? Me? Eh? Tsakaninki da Allah, haka aka baki haya. Ni ga shi gyara nake. Kullum ko da yaushe. Eh?
To yanzu gaya min yadda zan dinga zauna kada ya lalace.
Wannan ke ta shafa. Ke ta shafa. Eh. To me na kallo na?
Ina tunanin wani kalar rashin mutunci da zan maka. Saboda me daga tashi baka taɓa magana a cikin gidan nan ba tun da muke. Amma yau saboda gulma da ƙini bibi ka shigo.
Eh. Sai sa kore ki a gidan. Na rantse da Allah.
Ni sai in sa in je in samu mai gidan yanzu. Ina kallon shi haka dole ya kore. Shi za ka gaya min magana?
Kin je kin sa wani atamfan banza, atamfan wofi. Ji. Ji. Na hawa nawa? Eh?
Yanzu. Ɗaya. Ko?
Eh.
Biyu.
To na kasan fa. A jawo shi mana.
A'a, zan nuna maka wannan. Ɗaya. Biyu. Uku.
To.
Huɗu. Biyar. Shi ma wannan ja shi?
Eh.
In ja shi?
Na daɗe da gani. Na daɗe da ganin wannan.
To na kake son ja maka yanzu?
Aikin banza, aikin wofi.
Shege.
Ƙawata.
Ya ne?
Wallahi kin gani ne, na je fa ban samu. Ƙawata, kin ga na je ma ni ban samu ba.
Ya aka yi haka?
To wai sun ce ya ƙare.
To.
Kai. Ke matsala ta da ke kenan ƙawata, kullum sai an miki gyara akan zaman banza, don Allah ki gyara mana.
Oh! Ki ce shi ne sa wannan tsinannen ɗan kutumar uba ya zo ya tsaya a nan ya ɗauke ni da fira.
Waye kuma?
Awwalu ɗan iska.
Shikenan. Ya gama gani.
Ai ko zan ci kutumar uban shi. Zan ga uban waye ya ɗaure mai gindi a garin nan.
Ya ga komai kenan.
Ai ba zai gani a banza.
Yawwa, kin san menene? Za ki fara yin gaba. Ni kuma in biyo ki a baya. Saboda sai a gane. Za ki bi can. Kin gane?
Kai.
Ina wuni?
Ya gidan uwar?
Ina gajiya.
Kai, da gidan uwar kuke?
Wallahi bacewa ta yi.
Ke?
Wallahi ya ɓata ne.
Ta bace ne.
Ta ɓata gidan uwarwa. Wata 1 da sati 2 kenan muna
Muna ta neman ta ba mu ganta ba. Ashe tana wurin ka.
Ƙanuwa ta ce.
Ƙanuwarka?
Ƙanuwarka. Mu A gidan uwarwa ta zama ƙanuwarka.
Mu gidan uwarwa. Kan wata wace zama kanwarka kai?
Ne ba ita bace.
Za ka faɗi gaskiya ko sai
Wacce na da zane.
Ƙanwarka.
Za ka faɗi gaskiya ko na lahira yi ka jin daɗi?
Na rantse da Allah zan ga gaskiya.
To faɗi gaskiya.
Ban ga ba Allah. Na tsine ma albarka, zan ga gaskiya.
To faɗi gaskiya.
Na rantse da Allah zan ga gaskiya.
To faɗa muna jinka, faɗa muna jinka.
Faɗi gaskiya.
Ta ɓace ne. Ni ma na
Wannan fa sai ya ji jiki zai yi magana.
Ke faɗi gaskiya, an bare faɗi gaskiya ba.
Ya ɓata ne.
Yawwa.
Ɓata kika yi?
Eh, ni ma sai na ɓace. To kila ni ma ban sani ba ko asiri aka mun, sai na ganna a daji. Ita ma na ganta a daji. Muka ta da. Sai Allah fito mana da hanya. Gaskiya ne.
So kake na lahira yi ka jin daɗi. To ka faɗi min gaskiya.
Ai, ba za ka faɗa gaskiya ba.
Ba ka faɗi gaskiya ba?
Ba za ka faɗa gaskiya ba.
Faɗi gaskiya ba ko jikin ka ya gama.
Zan ga gaskiya.
To faɗa gaskiya.
Ina ka same ta?
Idan na ga tsakani da Allah za a ƙyale ni.
Eh, a za a ƙyale ka. Ina ka ganta?
Ban so tona mata asiri ba.
Ka faɗi.
Ina so a ce yanda Allah ya rufa ma asiri, ta ma rufa mata.
Ka faɗi kawai gaskiya za ka gaya mana.
Muna jinka.
Na rantse da Allah fyaɗe ta mun.
Ni account number da Allah na kama. 33 44 61 13. Wani suna ke Jamila Adam.
Yawwa, alhamdulillah. Ya shiga, amma na shi sha wahala a baya wallahi ba shiga ba. Ya shiga.
A eh, ya shiga na. Yaushe kake buƙatar kuɗin amma?
Haba mutum ya ce ma mata yana asibiti ka ce yaushe nake buƙatar kuɗi? Sai na tambaye ka fa akwai kuɗi ka ce eh.
Ni mun yi da kai kace akwai kuɗi a jikina, na ce maka akwai kuɗi tsakaninka da Allah.
In tura ma abu gashi yanzu ka ga ya shiga kuma.
Za ka shaida ranar tashin alƙiyama, ka zo ka same ni ka ce za ka transfer. To na rantse da Allah ina gama saura 2,000, 12,000 ake bina a banki, na rantse da Allah. To yanzu ina ga sun ma zare.
Kuɗi na ne yanzu kai ka biya bashin ka? Mata tana asibiti? Kai ma na.
Mu je mana. A hankali. Zo mana. Zo ta nan. Ko kuma zo mu canja. In shiga mu je. Shigo mana. Ko da ke akwai window ta nan, dawo. Zo ta nan. Kin san menene? Ki shiru ki rufa min asiri. Kin ga makota muke ni da ku. Ko mahaifinki abokina ne. To amma akwai dalili. Kina ji ko? Hakuri zaki. Ina kayan tallan suke?
Suna waje.
Suna waje? To juye zan miki.
Juye kuma?
Eh.
Ban gane ba.
Ina nufin zan baki kuɗin kayan duka. Kina ji ko? Za ki amince da ni?
Eh.
Za ki amince? To babu wani boye-boye. Fyaɗe zan miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jama'a, assalamu alaikum. Muna yi kowa fatan alkhairi, dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa. Wato wani albishir na zo muku da shi ga dukkanin masoyanmu da mu baki ɗaya akan wani ingantacce ko in ce wani sahihin magani da muka zo muku da tallan shi. Magani ne ingantacce mai kyau, sai da aka gwada, aka tace, aka tabbatar da ingancin shi, sannan muka yadda za mu yi tallansa. Ba maganin komai ba ne sai maganin wato iska. Magani ne na aljanu, magani na jinnu. Ga dukkanin wanda yake da ɗan uwa ko kuma shi kanshi ko kuma yana da yarinya ko yaro ko makoci wanda bai da lafiya yake da matsala ta iska, zai iya kiran namba wayar mu domin ya mana bayani akan dukkanin abubuwan da ke damunsa, saboda magungunan suna da inganci na dukkanin wata lalura da ya shafi aljanu. Insha Allahu idan aka gwada za a ga amfanin shi, za a ga ingancin shi. Ba mu yadda mun yi tallansa ba kamar yadda na faɗa muku, sai da muka tabbatar da cewa lallai yana yi, mai kyau ne kuma sahihi ne. Magani ne na Hausa wanda yake haɗe da rubutu na Alkur'ani, wanda insha Allahu dukkanin lalurarka ta kau idan kai amfani da wannan magunguna. Sannan a duk inda kake, duk ƙasar da kake, duk jihar da kake, za mu iya tura maka da wannan magani ta duk inda ake turawa, ta hanyar wato mota kenan, ko kuma in kana da wani ɗan uwa zai iya an san maka ya kai maka, ko kuma mu ba da a mota a kai maka a duk inda kake. Bayan wannan muna da magunguna da suka shafi ciwon haƙori mai tsanani ko kuma mai sauƙi. Sa'annan bayan wannan muna da magunguna na ciwon kunne, wanda idan kunne ya dame ka ko yana fitar da ruwa ko yana maka zugi, yana maka zafi, insha Allah kai amfani da wannan magunguna za a samu sauƙi. Sa'annan muna da magunguna kuma na ciwon ido. Insha Allah idan ido na ja ko yana ƙaiƙayi ko yana ruwa, za mu baka wannan magani, insha Allah za ka yi amfani da shi, da yardar Allah za a samu nasara.
Ingantacciya. Kuma muna godiya ga dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa da na dukkanin faɗin duniya. Mun gode sosai. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare. Sai mun ji kiran ku ta wannan lambar waya don neman ƙarin bayani akan waɗannan magunguna. Mun gode sosai. Hello.
Yana da
Ya oga, na ce shi yanzu wannan.
Eh.
Na ce roba ce?
Ah, wannan rodi ne.
Rodi ko?
Eh, rodi ne.
To, yanzu wannan rodi ne.
Eh, mai ƙarfi ma. Na hanyar jirgi.
Wannan ko?
Eh, shi ne.
An gama oga.
Eh.
To oga, na ce shi kuma wannan.
Eh.
Wannan na ce shi kuma ƙarfe ne?
Ah, wannan tayan mota ne.
Ta mota ce ko?
Eh, tayan mota ce. Na tirela.
An gama. Wannan ko?
Eh, shi ne babban.
An gama.
Eh.
Yawwa.
Yawwa.
To oga, na ce ji.
Eh.
Wannan na ce wannan aluminium ne?
Wannan?
Eh.
Wannan hanyar jirgi ne.
Jira jirgin wannan?
Kai, gashi bai da kwari haka nan kwasa shi. Hanyar jirgi ne.
Allah.
Eh.
Lahiya lau.
Yawwa. Hanyar jirgi ne.
Kayan kuɗi ne na oga.
Eh, dan ubanka. Kana ganin roba ka ce min roba ce?
Eh?
Da ina ne?
Daga tambaya?
Oh. Miliyan 1.
Daga tambaya?
Miliyan 1.
Yawwa. Sai ka dawo ga. Allah ka kawo kaya.
Yawwa.
Kwamishinan Kaduna Mudassir Abdullahi Oyoyo.
Ni na zama ina nan zauna. Wallahi kudu zan koma tun da kudu can lafiya lau. Lafiya lau.
Lafiya kake ta faman kuka?
Wallahi dole tashi. Gaba ɗaya ne ya jihar Kaduna dole tashi Allah aka yi ba. Amma dole tashi.
Me yasa zaka tashi?
Matsalar tsaro ne ta haɗu da mu ba jajirtacce. Barin ta bai.
Kai, ba shi yiwuwa a ce baligi irinka, wanda an ce baligi tasihu imani ya inganta imanin shi, amma ka zo ka cika garin nan da ihu. Me ya faru?
Matsalar tsaro ne wallahi. Ba jajirtacce. Wallahi ba jajirtacce.
Wai kai baka da labarin cewa lallai lallai an kawo mana sabon commissioner of police a nan jihar Kaduna mai ba da tsaro ingantacce wanda na rantse da Allah ba mu taɓa samun irin shi ba. Ta za ka ce za ka bar gari ka koma ina?
Wallahi tallahi zan koma kudu. Ni gara koma kudu ba wallahi.
In ma ka tafi kuɗin to ka je Ogun. Nan ne za ka samu zaman lafiya, ainihin zaman lafiya. Amma ba kafin nan ita kanta jihar Kaduna ai yanzu an samu ci gaba domin an kawo sabon commissioner of police. Wannan dai commissioner of police wanda jama'a suke marmarin gwamnatin Najeriya ta kawo shi, to fa an kawo shi.
Wai kana nufin Abdullahi Mudan Suru?
Shi.
Ai Abdullahi Mudan Suru wallahi ba daga nan ba, wanda ya gewace arewacin Najeriya ranka ta kaf.
Kama daga kama yan sunkumi, ka gani, kama sunan su kai tsaye yan sunkumi, sai kama yan fashi da mazurai, yan fashi da kaza, duk to wannan duk yayi aikin su. Kaga in an ce sun kume ka fahimta ko?
Na fahimta. Kai yanzu faɗi kawai ake. Tun da akwai jajirtacce. Wallahi kowa ka faɗa a jihar Kaduna ba za ka kamo.
Ka zauna yanzu tun da dai an samu ci gaba. A gane in kuma ba ka iya ba ka je ba ka san inda za ka je.
Dawo, dawo. Abdullahi Mudan Suru. Wallahi tallahi ba daga nan ba. Kaga yayi aiki arewacin Najeriya. Yayi aiki kudancin Najeriya, jajirtacce ne.
Alhamdulillah. Ai barin sani kai a yanzu haka ma akwai wani dan comedy da ya mai wata waƙa mai mugun daɗi ya faɗi ƙudurorin shi abubuwan da ya yi a wannan ana ce mai baban madagwal aljan. Kai, kawo wayanka an zuga za maka waƙar. Kawo wayanka tura maka waƙar. Sai ka je ka sani.
Wallahi wayan ba na sai da ita a mota amma dole dole ka turo. Wallahi na sai da ita ne saboda matsalar tsaro.
Ayya, kama kanka. Ai da ka ji waƙar ga duk abin da ya yi za ka ji ta a waƙar. Shi kenan ina ka gani na yi.
To, ni ma zan koma. Zan koma. Abin da nake so da kai shine ka koma gida yanzu. Ka samu natsuwa. Ka kwantar da hankalinka. Komai ya canja. Na rantse da Allah idan ka ga tsaro da aka fara samu daga wannan lokaci kawai za ka sha mamaki. To wallahi tallahi inda za ka je ma ba zai kai jihar Kaduna tsaro ba yanzu saboda mu da suru.
Abdullahi Mudan Suru. Alhamdulillah.
Allah.
Alhamdulillah. Wai na ji ka ce me yake nema a gare mu mu tsofaffi? Sai addu'a.
Addu'a mana. Baya son komai sai addu'a. Kwanaki tambaya ya ce dan Allah da me zai saka ma? Kwanaki tsofaffi suka ta tambaya dan Allah dan Annabi da me za mu saka maka? Ya ce addu'a kaɗai nake so.
Alhamdulillah.
To ka gani?
Wallahi za mu ci gaba da Allah. Ne ba ya saka gani. Wallahi da tarbi zan rinka yi.
Ke yanzu gaba ɗaya da ke gani, wallahi yanzu ba hawan jini ba Allah. Da gaba ɗaya ciki ma kika ce mu wancan cikin ma ya zube saboda matsalar tsaro, yanzu lafiya lau. Wallahi Abdullahi Mudan Suru yanzu tun da ya zo jihar Kaduna, wallahi yanzu za mu ga 'ya'ya. To ciki ne ake ta yana ta zuba.
To kai ma ka duba shi ma fa cikin ya san lamarin da ake ciki, ba dole ta zubewa ba, in ya zo me zai ci?
Kai kai, ai ba za mu ga soyayya tunda ba fargaba.
Laka yan biyu so takwas.
Ahun wallahi kina haihuwa wallahi sunan sa sassa.
Sarakai ya ja kunnen ku, zaman lafiya ya zo. Ku gaya ma al'ummar ku zaman lafiya ya zo.
Ga kwamishina na Kaduna.
Ku taimaka mana da bayanai, zaman lafiya.